Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula la turfa'u darajatuhu, dan adam ana daga darajarsa fil janna, a saka shi a wani mataki na aljanna da bai kai ba da farkon shigarsa. Fa yaqulu anna hadha, sai tambayi mala'iku daga ta ina na samu wannan darajar, da gidana da ni'imar da nake ciki bata kai haka ba, ya aka yi ni'ima ta karu a cikin aljanna? Fa yuqal, sai a ce maka bistighfari waladika laka, ɗanka ne da kai wa tarbiyya ka ɗora shi akan daidai ya nema ma gafara a duniya, shine Allah ya turo mai ce ma ɗaukaka darajarka. Bistighfari waladika laka, ɗanka ne ya maka neman gafara, ya nema maka rahamar Allah a duniya, wanda ka tsaya a kansa ya zama hafizin Qur'ani, ya zama mai karatun addini, ya zama mai tarbiyya, ya tuno ka ya ce Allah ka ji kan baba ka gafarta masa. Shine Allah ya turo mu ya ce mu ɗaga darajarka daga matakin nan mu harba ka zuwa matakin gaba. Kamar yadda muka ce Imamu ainihin wato Abu Dawuda da Ibnu Majah suka fitar da shi da sauran malamai. Da haka malamai suka ce tarbiyya wajibi ce, ko dan amfanin kanka, ko dan amfanin kanka kai wa 'ya'yanka tarbiyya zaka ga alherin haka. Suka ce Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi a cikin ainihin wato wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku masu imani ku tsayartar da kanku da kuma iyalanku daga wata wuta. Kaga wannan kai tsaye umarni ne daga gurin Allah cewa lalle kai ka tabbatar da 'ya'yanka ba su shiga wuta ba, kai ka tabbatar da matanka ba su shiga wuta ba. A wata aya cikin suratu Taha Allah yake cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka. In aka ce iyalai, matanka da 'ya'yanka, baffanunka da kawunka, iyayenka, duk sun shiga cikin ahalinka. Allah ya ce ka umarce su da yin sallah. Duk wanda ka gani a cikin danginka baya sallah, wallahi kai masa nasiha kuma ka tsaya akan sa sai ya dawo yana sallah. Ballantana 'ya'ya ko mata, akwai 'ya'ya da yawa yanzu yanda wanda ba sa sallah, 'ya'ya da yawa wanda ba sa sallah. Wani abun da zai burge ka sai kaga babansu ya kasa yi masa tarbiyyar su yi sallah, amma sai su zo masallaci su ji wa'azi kuma sai su kama sallar. Ma'ana wajabcin wannan akan uba yake ba akan malamai masu karantarwa ba wallahi, ko misqalu zarratin. Su ma malamai farkon wajabcin da ke kansu shine ɗora 'ya'yansu nasu wanda suka haifa tukunna kafin su ɗora duk wani. Yasa Shehu Usman bin Fodi a cikin Hidayatul Tullabi ila Tariqi Thawabi, in ban manta ba, ko Nurul Albab, yake cewa yana daga cikin bid'ar da yau aka samu a cikin ƙasar Hausa shine ƙoƙarin da malamai suke wajen karantar da 'ya'yan wasu, amma sun watsar da nasu a cikin gida, ba su da tarbiyya. Ko shakka babu, ya ce wannan ba ƙaramar masifa bace a ce malami ba ruwansa da 'ya'yansa, amma 'ya'yan wasu duk yanda zai yi su hau kan layi sai yayi iyakacin ƙoƙari. Kaga mun yake nuna mana wannan shine wajabcin iyaye wijaha tarbiyyata auladihim, wato abin da ke kan abin nan iyaye tijaha tarbiyyata auladihim, ɓangaren abin da ya shafi fuskantar tarbiyyar iyalansu, dole ne su dage akan wannan. Sannan daga baya kuma sai su dawo su yi tarbiyyar 'ya'yan wasu. Da haka Allah ya ce ka umarci iyalanka da yin sallah kuma kai ma ka doge a kai. Sai Allah ya ce ba za mu roƙe ka arziki ba, ba za mu ce ka ba mu kuɗi ba, mu ba shine abin damuwar mu ba, mu ne ma masu azurta ka da kai da sauran iyalanka. Ƙarshe mai kyau yana ga masu tsoron Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala.